Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da arzikin kasancewa tare da mu. Hallau dai a cikin karatun littafin Tsakiyar Duniya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, littafi na uku, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Amma kafin nan a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mogan Mohan suka kewaye Jamila a tare suka zara takobi. Mahaifiyarsu Salima ta daka mata ce, "Kai mahaukata, 'yar uwan namu kuke shirin kashewa?" Babbansu Morgan ya ce, "Tabbas in dai tana da ra'ayin miƙa kanta ga zuri'ar Boka Garuje su yi fasadi da ita, su mai da ita kamar karya, to gwara mu kashe ta kafin hakan ya faru." Mahaifinsa Attajiri Rohit ya ce, "Da kyau, wannan shine tunani mai kyau. Lallai duk ɗa na gari ba zai yarda da ƙasƙanci ba, lallai gwara mutuwa da ƙimar mu ta zube." Jamila ta zube a ƙasa tana tuba tana cewa, "Ku gafarce ni ya ku iyayena, kawai ni na yi haka ne domin kare rayukanmu, domin Boka Garuje da 'ya'yansa tara hatsabibai ne na ƙarshe." Kafin wani ya ƙara magana sai suka ji wata ƙaƙƙarfan tsawa wanda ta haddasa girgizan ƙasa. Da sauri dukkansu suka yi waje inda suka tarar da dakarunsu masu ba su kariya sun yi sahu gami da zare takubba. Shiru, babu wani abin da ya bayyana tsawon daƙiƙa 15. Kayya! Sai wasu miyagun ɓatoyi suka bayyana a sama, suna da matuƙar yawa. Ba su yi wata wata ba suka fara feshin wuta a kan jama'ar Attajiri Rohit gami da ƙone dukiyarsa. Nan fa mazaje suka yi iya ƙoƙarinsu a kan su mai da martani, amma ina, ba abin da suka iya face rasa rayukansu. Sadauki Darkul ne kawai ya iya harbo ɓatoyi biyu tsawon sa'a guda. Ɓatoyin suna sakin masifu da bala'o'i a kan dakarun attajiri da dukiyarsu. Sun ƙone fiye da rabin dukiyarsa, sannan sun tarwatsa gayyan dakarunsa. Sai suka ɓace ɓat. Sai suka ji muryar Boka Garuje yana cewa, "Kai tsinannu, ba kuna taƙama da tarin dukiya ba? To ku sani a cikin kwanaki 7 sai na ƙone komai naku, sannan ɗaya bayan ɗaya sai na kashe ku." Ya ƙarasa maganarsa da cewa, "Lallai za ku san kun taɓa ƙimata da na ‘ya'yana, lallai sai na shafe tarihinku a wannan duniya." Hankalin kowa ya tashi. Jamila ta kalli Rauda, sannan ta kalli yayinta, kuma ta dubi iyayenta ta ce, "Tabbas mutuwa na tunkarar mu, tarihinmu zai shuɗe, mummunan labari zai riski mutanen duniya cewa an yi wani hamshaƙin attajiri a baya, amma shi da zuri'ansa sun yi mutuwar ƙasƙanci da wulaƙanci." Ta kalli mahaifinta kafin ta yi magana ya daka mata tsawa ya ce, "Ke sakarya, na gano inda kalamanki suka dosa, nufin ki mu yadda da abin da Boka Garuje ya zo mana da shi. To ki sani amince ma buƙatunsa ya fi mutuwar da za mu yi tozarci." Attajiri Rohit ya ɗaga murya ya ce, "Ya ku ‘ya'yana, lallai ko da bayan raina kada ku amince da buƙatar tsinannen nan, domin hakan zai hana ni zaman lafiya a kabarina." A tare Morgan, Mohan, Aman suka amsa suka ce, "Lallai ba za mu bari hakan ta faru ba." Attajiri Rohit ya murmushi sai ya ciro wata sarƙa ya miƙa ma Rauda ya ce, "'Yata, karɓi sarƙar nan ki sa ta a wuyarki. Matuƙar kina tare da ita, to babu wani ɗa namiji da zai iya hayyaƙe miki ba a san ranki ba." Rauda ta karɓa ta sanya a wuyanta, sannan suka shirya suka ci gaba da tafiya. Duk da cewa sun yi asarar dukiya da mutane, bayi da dakaru masu yawa, to har yanzu in ka ga tawagar sai ka sha mamaki. Haka kuma tun daga wannan rana Attajiri Rohit ya sa Sadauki Darkul ya fara ba yaransa horon yaƙi domin ba da tsaro. Sai ya kasance duk inda aka yaɗa zango domin a huta ko a sauka a gari domin gudanar da kasuwanci, sai Sadauki Darkul ya riƙa ba su horon yaƙi. Tun da wannan lamari ya faru tsakanin Jamila da Rauda ba shiri, tamkar wuta ne da auduga. Domin Jamila tana kallon Rauda a wata baƙar azzaluma ce da ke yunƙurin tarwatsa ahalinsu. Babu yadda bata yi da Rauda ba ta amince da buƙatan Boka Garuje domin su kuɓuta daga sharrinsa. Amma Rauda ta yi rantsuwa ba za ta saɓa umarnin mahaifinsu ba. Saboda haka Jamila ta yi rantsuwa babu aminci tsakaninta da 'yar uwarta Rauda har abada. A haka suka ci gaba da rayuwa. Wata rana daga cikin ranakun tafiyarsu a Sahara, sai suka ga wani mutum yashi a Sahara yana kwance, da ƙyar yake motsawa, kiyashi sun cika masa baki da hanci. Yana numfashi da ƙyar. Attajiri Rohit ya ce a ɗauke shi. Sadauki Darkul ya ce, "A'a ranka ya daɗe, ina tsoron kada mu ɗauki alaƙaƙai mu faɗa tarkon matsafa."
Attajiri ya ce, ba komai, magabata suna cewa ka yi ƙoƙarin aikata abin kirki ko da a kan mugu ne, domin hakan yana iya canza shi daga mugu ya koma mutumin kirki. Take aka ɗauke shi aka sa shi a cikin tanti, likitoci suka fara kula da shi. A daidai nan ne Jamila ta yi shiru. Sahir ya ce, tashi kai shiru ummata, lallai ina so in ji wani irin mutum ne kuka ɗauka kuma me ya faru a gaba. Jamila ta ce, ka saurara da kyau yaro, shin baka je yanayin garin na canzawa ba? Lallai akwai damuwa, tabbas maƙiya na tunkaro mu. Ai kafin Sahir ya magana sai garin ya sauya kamanni ya jawur tamkar za a yi ruwan wuta. Take tawaga ta ja ta tsaya cik. Tsayawansu ke da wuya sai wasu jajayen mutane tamkar garwashi suka bayyana a sararin samaniya, suna da manyan fuka-fukai. Suka bayyana a sararin samaniya suka riƙa shawagi, sannan a hankali suka jira a turban ƙasa suka taru suka yi yawa suka haɗa rundunar mazaje 60,000, kowannensu yana riƙe da mugun makami. Shugabansu wani sarƙeƙen ƙato ne ya kwarara ihu sannan ya yi tsawa ce ga tawagar su Sahir, kai, lallai ku sani mun bayyana a gare ku ne da manufa guda biyu. Na farko, ku ba mu Gimbiya Sabila da 'yar Sarki Shagaza mai mulkin ƙasar Sirisalam, ku yi tafiyarku. Na biyu kuwa shine idan kuka yi jayayya da magana ta za ku hallaka a banza. Jin haka sai shugaban dakarun Sarki Shagaza mai ba Gimbiya Sabila kariya ya tsawa ce, kai tsinanne, to mu ma muna da manufa biyu a kanku. Na farko, ko dai ku kama gabanku, na biyu kuma shine za ku halaka idan kuka yi yunƙurin taɓa gimbiyarmu dankari. Shugaban jajayen mutanen nan ya fusata ya kwarara ihu ya yi ma jama'arsa tsawa ya ce, kai mazaje, a fasa tawagar can a ɗauko min gimbiyarsu. Dakaru suka yi ƙomaji suka yi kansu. Sai shugaba Kalwam ya tsawa ya ce, mata su ja da baya, sannan mazaje ku fuskanci maƙiya dankari. Ai sai su ma suka kwarara ihu suka yi kan jajayen mazajen nan suna ihu. Ƙazamin yaƙi ne ya sarƙe tsakankanin jajayen mutanen masu kama da garwashi da kuma dakarun Sarki Shagaza masu ba Gimbiya Sabila kariya, inda ake kare jini biri jini. Asarar rayuka ake ta kowane ɓangare, inda mutuwa ta riƙa zarya a filin yaƙin tana wabce rayukan mazaje dankari. Ran 'yan maza ya ɓaci, kisan gilla suke ma junansu, kai ko da aka ɗauki tsawon sa'a 2 ana wannan baƙin artabu, Sahir ya fahimci cewa idan aka ci gaba da wannan dambarwa to fa za a yi mutuwar kasko ne, kuma hakan zai jawo su rasa abokan rakiya. Kawai sai Sahir ya dire ƙasa ya bar kan dokinsa sannan ya yi tsawa yana kiran wasu kalmomin tsafi. Ho ho, kawai sai wata ƙura ta turnuƙe filin yaƙin aka daina ganin komai tsawon daƙiƙai 40. Ƙuran na tozo gami da juyi a guri guda. Can Sahir ya kira wasu kalmomin sai aka nemi ƙuran da jajayen mutanen nan aka rasa, face dakarun Sarki Shagaza masu ba Gimbiya Sabila kariya. Sai kuma shugaban jajayen mutanen nan shi kaɗai yana tsaye ƙiƙam kamar gunki, ya kasa koda motsi saboda tsananin mamaki. Sahir ya dube shi ya ce, kai ƙaramin iblishi, kana mamaki ne ka nemi jama'ar ka rasa, to kalli sama. Dakaran ya kalli sama sai ya ga jama'ar suna ƙulewa cikin jido. A fusace shugaba Karja ya kalli Sahir ya ce, kai yaro, jama'ar nawa ka cilla tsakiyar duniya? Sahir ya murmushi ya ce, na tura su ne saboda suna neman kashe mana 'yar rakiya, kuma kai ma can zan tura ka. Karja ya kwarara ihu a ƙarshe ya daka ma Sahir tsawa ce, kai yaro, lallai ka sani ka aikata kuskure kuma zan nuna ma kuskurenka, tabbas sai na kashe ka a gaban iyayenka. Sahir ya ce, an baka wannan dama ka jarraba, lallai abubuwa biyu ne za su faru a wannan guri, ko dai ka kashe ni ko kuma ni in kashe ka a banza. Karja ya fusata ya kwarma ihu sannan ya zagaye takobi ya kan Sahir. Sahir ya zaro wata 'yar ƙaramar takobi a gadon bayansa shi ma ya kan Karja, suka haɗa suka sarƙe da yaƙi mai tada hankali. Cikin ƙanƙanin lokaci suka tada ƙura, ƙura ta yi sama ta lulluɓe Karja da Sahir har aka daina ganin su, ba a jin komai sai ƙaran haɗuwan takubbansu da ihunsu gami da kururuwa. Hankalin Jamila da Rauda ya tashi suka riƙa zare idanu suna tsoron kada Karja ya galaba a kan Sahir. Haka ma dakarun rakiya can aka ji Sahir da shugaba Karja sun kwarara ihu a tare har sau uku. Sannan aka daina jin ɗuriyar komai, sannan ba a ƙara jin ɗuriyar ihunsu ba. Hankalin Jamila ya tashi ta diro a kan dokin ta tunkari wannan baƙar ƙura take tuƙuƙi, ta ƙi gaba ta ƙi baya. Sai Rauda ta rugo a waje ta riƙe ta ce, ayya yayata, kada ki shiga wannan baƙar ƙura, ba ki san masifar da take ciki ba. Jamila ta ce, amma ɗana yana ciki. Rauda ta ce, shi ƙaddara ne daga ƙaddaran azzalumai da macuta, lallai Sahir ba zai halaka ba. Kamar ƙiftawar idanu sai ƙuran nan ta ɓace ɓat kar uba. Ai sai ga Sahir da Karja dukkansu sun baje a ƙasa sun bi lafiyar ƙasa tamkar gawawwaki.
Kowanne jini ta baki ta hanci, da ƙyar suke motsi. Jamila da Rauda suka kwarma ihu suka yi kan Sahir suna kiran sunansa, shaura ƙiris su isa gare shi. Kawai sai Karja ya miƙe jini na tsiyaya a jikinsa, ya kwarara ihu ya saɓi ambaton wasu kalaman surkulle, ya yi wani girgiza, take ya rikiɗe ya zama wani makeken halitta mai ban tsoro da wasu makamakan fuka-fukai. Tuni ya wabce Jamila da Rauda ya yi sama da su. Shugaba Sajan da yaran da suka kwara ihu, zumbur Sahir ya miƙe yana wallayi kamar ya yi tatil da giya. Ya ambaci wani kalamin tsafi, kawai sai ya daki ƙasa, take wata ƙatuwar tururuwa ta bayyana tana da manyan fuka-fukai. Sahir ya dare bayan tururuwan, ita kuma ta tashi sama ta yi bayan Darja danƙari. Cin hakin sama sai babban tsuntsu, jini da jini sai kwata, mutuwa sai a filin daga. Tamkar walƙiya haka tururuwan nan ke tsula gudu a sararin samaniya, kamar walƙiya haka take wuce manyan halittun da ƙanana masu ikon shawagi a sama. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ta kamo Karja a mummunan halittar da ya koma yana rungume da Jamila da Rauda. Sai tururuwar ta sha gabansa, nan fa suka yi tsaye a sararin samaniya. Sahir ya daka mai tsawa ya ce, kai tsinanne da ka kasa kashe ni shine za ka sace min iyayena? Lallai sai ka ɗanɗana azabata domin zunubinka ya girmama. Karja ya bushe dariya ce, kai yaro, ai na gaya ma ni annoba ne, in dai na bayyana to fa sai na sanya masoya zub da hawaye. Ya ɗaga murya ya ce, ina mai rantsuwa da gemun mahaifina sai na tafi da iyayenka tsakiyar duniya kamar yadda ka tura min jama'ata. Karja ya hangame bakinsa ya buso ma Sahir wata curarriyar wuta koriya shar. Tsananin gudu irin na wutar tuni ta mamaye Sahir da tururuwar da yake kai, wutar ta fashe ta yi wani rimi a sama. Jamila da Rauda suka kwarara ihu, wutar ta ɓace ɓat, babu Sahir babu tururuwa, da alamu wutar ta ƙone su. Jamila da Rauda suka kwarma ihu, Karja ya bushe da dariyar ƙeta ya ce, kai ku yi shiru, ba tsakiyar duniya ba, ɗanku lahira na tura shi kai tsaye. Ya ƙara fashewa da dariya, kwatsam sai ya ji Rauda ta daka ya ce, kai tsinanne. Karja ya kalle ta alhalin tana rungume a ƙirjinsa ya ce, ya dai ɗanki ya kasa iyawa da ni, ke ce da yake hannu za ki ja da iko na? Rauda ta girgiza kai ta ce, ina yaro, baka da wani ƙarfi ko iko domin wannan na Ubangijin sama ne, shi ke kisa, shi ke kashe bayinsa kaɗan daga cikinsu. Karja ya bushe dariya ce, ya dai Ubangijin saman ya ba ki ƙarfi da iko ne? Rauda ta ce, a'a bai bani ba, amma ya ba ɗana. Karja ya ce, ina ɗan naki ne? Cikin kakkausar murya ta ce, wawa, ba za ka iya kashe ɗana ba, kalli samanka. Da sauri Karja ya ɗaga kansa sama ya ƙara kar uba, ai kawai sai ya ga Sahir bisa wani jibgegiyar jimina ta yo kansa da masifan gudu. Karja ya yi yunƙurin yin wani abu amma ya makaro, tuni jiminan nan ta ƙaraso gare shi. Cikin sauri Sahir ya soka mara wani ɗan ƙaramin mashi kamar tsinke a kunnen dama. Sai da kibiyar ta hudo kunnen hagu, Karja ya kwarara ihu ya saki Jamila da Rauda, Sahir ya wabce su. Jiminan ta yi ƙasa inda kan shugaba Karja ya kumbura ya tarwatse a sama. A tare Sahir, Rauda da Jamila suka diro ƙasa a yayin da shugaba Karja ya ƙone ƙurmus a sama. Shugaba Sajan da rundunarsa suka sara ma Sahir game jinjina. Sahir ya ce, mazaje mu kintsa mu ci gaba tafiya, ba za mu yaɗa zango ba sai a birnin Samhan domin za mu isa ranar kasuwan garin ne. Akwai buƙatar mu ƙara guziri domin tafiyarmu da saura take. Sajan ya ba da umarnin a ci gaba da tafiya, ayari ya yi gabas bayan tafiya ta tafiya. Sahir ya dubi Jamila ya ce, ya ummina, ya aka yi bayan kun tsinci mutum a yashe bisa yashin Sahara? Jamila ta ce, bayan an mar magani tsawon kwanaki 7 sai ya samu lafiya. Ko da attajiri Rohit ya tambaye shi shin wane ne, daga ina ya fito kuma ina za shi, sai ya ce sunansa Safran kuma shi ɗan kasuwa ne da ke gudanar da fatauci a tsakankanin ƙasa da ƙasa. Gayyan 'yan fashi ne suka afka ma ayarinsu suka tarwatsa suka yashe musu dukiya. Ko da attajiri Rohit ya ji batun Safran sai ya ce, babu damuwa, ina fatan za ka tsaya a cikinmu mu ci gaba da gabatar da kasuwancinmu a tare. Safran ya ce zai zauna domin a halin yanzu bai san inda ma zai ga 'yan uwansa ba, duk sun ɓace a Sahara. Daga wannan rana Safran ya zamo a cikin ayarin attajiri Rohit. Sai dai ɗaukacin jama'ar da ke wannan ayari ba su yarda da Sadran ba, kullum suna mara kallon zargi ne, kuma shugaba Darkul ya ba dakarunsa umarni su yi matuƙar sa ido a kansa domin tsaro. Attajiri Rohit ya ci gaba da gudanar da kasuwancinsa ta hanyar zuwa manyan ƙasashe da birane. Cikin kwanaki 40 ya maida duk wata asara da Boka Garuje ya yi masa.
Kusan ma ya ninka. Daga nan sai attajiri Rohit ya umarnin kowa ya shirya domin zai tunkari ƙasar Bagadada domin cin kasuwar duniya na ƙarshen shekara. Nan fa aka ƙara shirya kayayyaki, attajiri Rohan ya ƙara siyan sojoji masu yawa domin ba su kariya. Tafiya ce na tsawon kwanaki 40 suka kama hanya gadan-gadan. A kowane lokaci Safran yana tare da attajiri Rohit suna hirar duniya, inda Safran ke ba attajiri Rohit labarai da hikayoyi da suka shuɗe. Duk abin da ake yi idanun kowa na kansa domin babu wanda ya yarda da shi. Kwatsam wata rana ana cikin tafiya sai aka hango wata baƙar ƙura ta tokare sararin samaniya har ba a iya ganin komai. Shugaba Darkul ya ba da umarnin a tsaya, sannan ya umarci dakaru da su ma dukiya da'ira, sannan ya ce attajiri Rohit da 'ya'yansa su shiga cikin keken doki ɗaya su yi zamansu, lallai komai zai faru kada su fito. Amma sai attajiri ya ce a'a, lallai wannan yaƙi dole ne 'ya'yansa su fita a gwabza da su domin su fara gwada jarumtarsu. Shugaba Darkul ya ce a'a shugaba, ni da jama'ata ne kawai za mu fuskanci wannan yaƙi domin dama aikinmu ne. Aikinmu ne. Morgan, babban ɗan attajiri, ya ce tabbas baba ya faɗi gaskiya. Dole ne ni da ƙanina Mohan da Hamman mu tunkari maƙiya domin nan gaba ba lallai ne a ce mu kasance da masu ba mu kariya ba. Tuni shi da ƙannen nasa suka shiga sahun mayaƙa, sai Safran ya nemi a bashi takobi, amma attajiri ya ce a'a, ai kai da 'ya'yana mata Zabina da Rauda da matata muna tare. Safran ya ce a'a, ai ni ma ya kamata in kasance a filin daga ko don in saka maka da alherin da ka yi min. Attajiri Rohit ya ce a'a, ni ba na buƙatan komai a gare ka, kawai ka zo ka ɗebe min kewa ni da iyalina, su kuma sojojina za su ji da komai. Safran ya amince suka shige tanti. A lokacin ne baƙar guguwan ta ƙaraso, tawagar mayaƙa ne ta mutum 900,000. Ƙarƙashin jagorancin Boka Garuje da yaransa su tara. Nan fa runduna ta kalli runduna. Shugaba Darkul ya daka ma Boka Garuje tsawa ya ce kai maciyin amana, lallai ka sani a wannan karon ba za ka iya aikata mana komai ba, tabbas kai da ahalinka a yau za ku hallaka. Boka Garuje ya ɓarke dariya tamkar ya zare, a ƙarshe ya daka ma shugaba Darkul tsawa ce kai wahalalle, ka sani ni da kai mun daɗe muna bauta ga attajiri Rohit da 'ya'yansa, shin wacce tsiyar ya tsinana mana da har kake ƙoƙarin kare rayuwarsa da na ahalinsa? Yana kira a gare ka da ka zo mu haɗa kai mu ƙwaci hakkinmu a hannun azzalumin attajirin nan. Shugaba Darkul ya daka ma Boka Garuje tsawa ya ce amma kai ka cika tsinanne kuma kai ba ƙaramin butulu ba ne. Me kake so attajiri Rohit ya mana? Ya ciyar da mu, ya shayar da mu mu da iyalanmu, ya amince mana mai komai da dukiyarsa ba tare da yi mana iyaka ko togaciya ba. Ya nuna Boka Garuje ya ce lallai ina mai baka shawara da ka janye aƙidarka sannan ka je ka nemi gafaran mai gidanmu attajiri Rohit. Ni kuma na maka alƙawarin zan barka ka rayu kai da 'ya'yanka danƙari. Kalaman shugaba Darkul ta ƙona ran Boka Garuje, zuciyarsa ta riƙa hasala tana azalzala, ya kasa magana ya kwarara ihu gami da umarnin cewa a fara yaƙi. Baki ɗaya sojojin shi 900,000 da 'ya'yansa 11 suka ɓarka ihu suka girgiza takobi suka yi kan abokan gaba. Shi ma shugaba Darkul ya yi rundunarsa tsawa yana cewa kai mazaje, ku tarwatsa min gayyar maciya amanan nan. Su ma suka ɓarka ihu suka yi kan maƙiya, aka haɗa tsakiya aka yi kwaran kwatsam, jini ya kwaranye da tsoka. Tabbas a wannan karan Boka Garuje da tawagarsa sun san sun taɓi maza kuma suna biyan bashi, domin kisan kiyashi ake musu tamkar guguwan annoba, haka ake fatali da rayukansu. Sadauki Darkul ya riƙa karya wuyan mazaje yana daddatsa ƙasusuwansu. 'Ya'yan attajiri Rohit, Morgan, Mohan da Aman suka riƙa yi ma maƙiya kisan gilla tamkar mutuwa ta je kasuwa kar uba. Su ma 'ya'yan Boka Garuje 11 da shi kansa haka suka bazar da mazaje a ƙasa. Yaƙi ya yaƙi, masifa ta masifa, tuni gawarwaki suka yawaita, jini ya riƙa kwarara tamkar kogi ta ɓalle. Duk wannan masifa da ake sauke ma juna, attajiri da matarsa da 'ya'yansa mata suna zaune a cikin tanti, inda Safran ya yi ta yunƙurin fitowa a fafata yaƙin da shi. Amma sai attajiri ya dakatar da shi a filin daga. Sai attajiri ya dakatar da shi a filin daga kuwa Boka Garuje ya sa kaifin takobi ya fille kan ƙaramin yaron attajiri, wato Hamman. Faruwan hakan ne ya harzuƙa Mohan da Morgan, inda suka riƙa kisa ba shari'a, kisa suke tamkar mahaukatan zakuna a cikin garken tumaki. Ai kwatsam suka yi gaba da gaba da 'ya'yan Boka Garuje, aka fara muzurai. To jama'a, a nan za mu dakata cikin karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Tsakiyar Duniya, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirih Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.